In dai ba a budurwa zan fito ba, a ce wannan gashi saurayi na ne, ina waƙa ko ina wani soyayya, ina son ka, kana eh kaza kaza. In dai ba wannan role ɗin ba ne, to wallahi duk irin role ɗin da ya ban, in dai bai saba al'ada da addini ba, zan yi shi. Saboda ita harkar fim wata duniya ce ta daban. Duk abin da kika zo da shi, shi za ki tara a cikinta.
A'a, ce duk abin da kika to kamar ya kenan.
Ƙwarai da gaske. Ai akwai waɗanda suna zuwa ne domin su yi suna, a san su, su samu wata hanya ta shana wasu a rayuwarsu. To duk yana da kyau mutum duk wata ƙa'ida da aka ce mutum ya bi ta harkar sana'ar nan tamu, to ya ƙoƙari ya bi, kai ya taho kai tsaye. Kuma ko namijin ne kai, ba wai mace ce kawai take neman albarkar iyaye ba. Ko kai namijin ne, idan za ka zo kai harkar, ai sana'a ce, ka gaya mahaifinka ko mahaifiyarka. Idan ba su amince maka ba, to ka yi addu'a Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Barantana ke ya mace mai rauni, wallahi ki kiyaye bakin iyaye. To har ina mamakin mutane sai su kalle mu sai su ce mana wai mu 'yan fim muna da girman kai. Akwai wani mutum da ya gaya min wannan magana. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Safiya Adamu, wacce aka fi sani da Safiya Kishiya.
Kasancewarki a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihinki.
To tarihi na dai ai na gaya maka sunana ko?
Za a so yanzu mai kallo zai so ya ji to wato a ina aka taso, ya aka yi gwagwarmaya.
To, Yauwa, to dai asali na ni Bakatsiniya ce gaskiya. Amma kusan in ce haihuwa ta kawai aka yi a Katsina. Tun ina shekara 3 da Allah ya mahaifiyata rasuwa, nake a Kano. Kuma a nan Kano na yi makaranta allo na da firamare, na yi kuma secondary school, kuma na yi aure, kuma sannan ina da yara guda biyu maza, kuma ina da jikoki biyar.
To masha Allah, kasancewar yadda kika bayyana wannan wato wannan bayani, shin a wannan masana'anta aƙalla an kai shekara nawa?
Eh to gaskiya na fara fim a 2003 na fara fim. Yanzu ina ga kusan shekara 22 ko da uku kenan ko?
Shekara 22 kenan?
Eh, mm.
To kusan bacin wato daga wannan lokaci mu kalli lokacin baya da na yanzu, a matsayinki na wadda kika ga jiya kika ga yau. Shin ya kika ga bambance-bambance musamman yadda ake aikin fim ɗin baya da na yanzu?
To yanzu dai sai dai in ce an samu ci gaba na zamani, ba kamar da ba. Amma a yanayin aiki irin na da da ake yi, ko a kaga lokacin nan, a lokacin da kawai ma za ka fito, in dai ka fito ka zo Zoo Road ɗin nan, to kana ba wai da wahala ma ka ji wai an ce ko an yi casting ɗin mutum ko kaza kaza kaza. Akasari in dai ka zo Zoo Road ɗin nan, to da wahala ka koma gida ma baka samu aikin da za ka yi ba.
A baya ko a yanzu?
A da ɗin nake maka magana. A da za a zo a za kawai za ana za a zo kawai a ɗauke ka wurin aiki, a je a kai ka, ka je ka yi aiki, a biya ka kuɗin ka, kai tafiyar ka. So to kaga akasari yanzu kuma kaga abubuwa ne sun zama kamar na zamani yanzu, abin da ya zama na zamani, kaga dole ba zai zama iri ɗaya da na baya ba. An samu canji kala kala. Eh.
To misali kin ce a da da ka je Zoo Road za a ɗauke ka, shin a lokacin ko da misali ba ɗan fim ba ne kai, ko kuma a kina magana a cikin 'yan masana'antar wanda kawai in dai an san kana fim da ka je za a sa ka a cikin fim?
A'a, ba dai ba ko ɗan masana'antar ba. Ka gane ko? Ai akwai office office na directors, na producers haka, da kuma akwai waje waje inda artists suke taruwa a Zoo Road a lokacin nan. So idan kana neman artist ko kana location kana wani aiki, ana neman artist za a yi wani abu, ko namiji ko mace, to an san inda za a je a samu waɗanda ake buƙata. In mata da yawa ne, in ma mace guda ɗaya ce, tunda lokacin nan waɗansu da yawa ma ba su ma da wayar da za a kira su. To a wannan wurin dai a nan za a je a ɗauke ka a je a yi aikin da kai.
To idan muka ɗan koma baya a cikin wannan masana'anta, aƙalla kin yi fina-finai kamar guda nawa?
Wai, ka bani aiki. Ta, Dijan. Ha,
A wai ai za a samu adadin su ko?
Ai ko a shekara ɗaya zuwa yanzu ka ce in gaya maka, ai ka bani aiki.
Balantana shekara 22 ko?
Wallahi barantana shekara 22.
To a ɗan ƙiyasta mana.
Yanzu wannan kan namu Allah mun tuba ina zai iya ko lissafi kake ai ba za ka iya riƙewa ba.
To misali a cikin tunda dai abin dai da yawa, amma a cikin su kansu fina-finan da kika yi, wane fina-finai ne aka fi sanin ki? Ko kuma a ce suka haska fuskar ki ma aka fi sanin ki?
To shi dai kaga Shi ma masha Allah, fim ɗin da ne na farko, Kishiya, magana ta gaskiya ya taka rawar gani a wannan lokacin, tunda tun lokacin bidiyo ne. To sai kuma akwai wani fim da muka yi, Babban Gari. To shi ma ya an sanni sosai a cikin wannan fim ɗin. Akwai fina-finai da yawa irin su, wallahi ba zan iya tuno sunayen ba.
To a me kika fi fitowa?
Eh?
A baya in muka kalli misali a fina-finan baya, tunda an bayyana shekara 20 da wani abu. A wane role kika fi fitowa a baya?
To gaskiya ko a wancan lokacin da na fara fitowa a fim, dan mutane da yawa in sukan ce ma ai na yi ƙanƙanta a fitowa a uwa, ko wani ya ce a ai ya zan ma in fito uwarsa, ai ni na yi ƙanƙanta in fito a uwa. So amma ni zuciyata ban sani ba, ni zuciyata sai Allah ya ban wata zuciya, ni ko bana son in zamanto ina role irin na yara ɗin. Amma lokacin kaga ban fi irin shekara 30 ba, ban fi 30 ba ma na fara harkar fim. Kaga zan iya fitowa, tunda wanda suka fi shekara 30 ma sun fito ma suna da 'ya'yansu da waye, sun fito suna fitowa a 'yan mata. So amma wani abun a zuciya yake, ba za ka iya yin wani abun ba. Ko ba gaskiya ba? So shi ya sanya ni na zaɓi dai kawai dai in fito a matsayin uwar. Tun farko na a matsayin uwar dai mata na fara fitowa. Mata iyanta ma ita na shi na fara fitowa, role ɗin da na fara fitowa kenan a mata iyanta ma. To shine ake bani irin wannan role ɗin, ko in fito a uwa ta mace a lokacin, ko kuma in fito a mata haka, matar wani haka, ko ya ko ƙanwa haka haka dai.
Kuma gashi na ji an bayyana cewar wajen misali shekara wajen 22, gashi kuma kin bayyana cewar ma ana shekara 30. To kin ga aka haɗa ga 23 ga wannan kuma ana kuma na san a daidai lokacin da yanzu na san masu kallo a daidai za su ce kai to Hajiya ga ta dai wajen 50 da wani abu, amma kuma ga ta in aka ce ma 20 da wani abu ma wani yadda zai.
Shine ka haɗa shekaru 50 da wani abu. Ga ni ƙyar Ai da yawa ma ba sa yadda ɗin.
Wato an bayyana shekarun kenan.
Wallahi ba sa yadda. Wallahi wasu da yawa ba sa yadda. Wanda ma muke masana'antar ma waɗansu da yawa wallahi ba su san shekaruna ba. Wanda suka sani ma ba sa yarda da cewa wai na yi wannan shekarun. Ni kuma wallahi har alfahari nake da su. Ina alfahari da shekarun da Allah ya bani, na gode wa Allah. Wallahi. Ina jin daɗi sosai.
To misali To kamar yadda kika bayyana kin fi fitowa a uwa a cikin fim, kuma kin ce ke kanki ma kin fi son a ganki a matsayin wannan matsayi, amma me isa kika zaɓi ki fito a matsayin uwa a cikin fina-finan da kika taka rawar gani?
Gaskiya kawai a zuciyata nake jin na fi son hakan. Amma idan zaka tsare ni ma ka ce don me yasa, duk da dai akwai wani lokacin da zan fara harkar fim. So yaro na gaskiya lokacin babban yaro na bai fi shekara 15 ba. So to lokacin ka san da yake muna da waɗansu matsaloli da muke samu haka a harkan, akan ce kaza a ce kaza akan yan fim da sauransu. To a lokacin sai da na zaunar da shi yaron na ma nake ce mashi, nake gaya mai cewa to zan shiga harkar fim. Amma na yi muku alkawari insha Allahu zan yi iya ƙoƙari na kuma zan kare muku mutuncinku da kuma martabarku. To dan Allah ka gaya mun, sai kuma a ganni kawai ina rawa ina waƙa. Tsakani da Allah na tambaye ka.
A'a, wasu ai wasu sun ce kin ga ai wai sana'a ce, ba a role ɗin ma da ba za su iya bugawa ba.
Sana'a ce, na sani sana'a ce, amma ai ba Yauwa, sana'a ce, ban ce ba sana'a ba ce, amma ai ba dole sai ka yi rawar ka yi waƙan ba ko?
Tunda ba zahiri ba ne.
Yanzu ba gashi ban yi rawar da waƙan ba, duk da dai a ya sunan fim ɗin nan da na gaya maka ɗazu?
Kishiya?
A'a, ba shi ba. A Kishiya ai na manta sunan shi, fim ɗin Ɗan Azumi Baba ne. Babban Gari. Kaga a Babban Gari wannan an sa iyaye sun yi rawa da waƙa, muka yi ta faman yawo a cikin riguna saboda sun mana yawa.
Eh. A wannan lokaci.
Eh, a wannan lokacin. Yanzu in ka kalli waƙan zaka ga mafi yawancin waɗanda suke cikin waƙan ma duk sun mutu.
To kasancewar Hajiya dai an babbayyana irin abubuwa da aka yi, kuma gashi har shi kansa yaron ki ma kin gaya masa, ko kuma in ce 'ya'yanki, an bayyana cewa zan shiga ita cikin wannan masana'anta amma zan yi ƙoƙari in ga na tsare. Lokacin da aka abin ya fara zuwar miki sha'awar shiga cikin masana'antar, akwai manya bacin 'ya'ya da sauran 'yan uwa da iyaye. To ya aka yi wajen shawo kansu su ma kamar yadda aka wato fahimtar da su yara?
Ka san idan baƙin ciki ko farin ciki ya samu mutum, to babu mai fara ɗanɗanarsa irin abin da ka haifa. Yauwa, ni dai na taso a rayuwata dama ban ma san mahaifiyata ba. Yauwa, tun ina shekara 3 kamar yadda na gaya maka mahaifiyata Allah ya mata rasuwa. Mahaifina kuma ina da cikin yaro na wata 4 na fari, mahaifina shi ma Allah ya masa rasuwa. To saboda haka na tashi a wajen riƙo. So duk da suna da iko a kaina kuma suna da ikon su hana ni ko su Sa ni na yi, yauwa, eh. To amma duk wanda ya kamata in nemi shawararsa kafin in fara fim, dan lokacin da zan fara ma har sai da na zo musu da fom ɗin ma aka cike min a gidanmu, aka cike min fom ɗin, sannan na je na fara.
To misali, kamar yadda kika faɗa, a cikin fina-finan da kike yi wasu suna kallon ki, duk da dai a uwa ake fitowa, wasu ne muke kallon kina da faɗa. Shin ya abin yake? Kin fi fitowa a role ɗin faɗa ko duk da dai a matsayin uwan ne amma su ne muke kallon kina da faɗa?
To role ɗin ne ya zo da haka. Idan role ya zo da ka yi faɗan, to dole ne ka yi. Idan kuma ya zo ka zo ka yi ka zama mai haƙuri, to dole ka zama mai haƙuri. Idan ya zo maka da hauka ma, dole ka yi haukan nan tubura. Yauwa.
A yanzu misali, kamar yadda kika faɗa a baya, kin bayyana cewa a matsayin uwa kika fi son ki fito. Yanzu sai darakta ko producer ya canza wannan role ɗin, ki fito a wani abu bacin uwa, za ki iya fitowa a wani role ɗin? Wanne kike ganin za ki iya fitowa?
In dai ba a budurwa zan fito ba, a ce wannan gashi saurayi na ne, ina waƙa ko ina wani soyayya, ina son ka, kana eh kaza kaza. In dai ba wannan role ɗin ba ne, to wallahi duk irin role ɗin da ya ban, in dai bai saba al'ada da addini ba, zan yi shi.
To amma me yasa ba kya son fitowa a shi wancan ɗin?
Kawai saboda zuciyata ta girma haka.
To akwai a cikin wannan masana'anta da yawa akwai wato wanda ake musu kallon cewar akwai matsayinki na kin ga jiya kin ga yau. Da yawa ana ganin cewar akwai yara ko wanda suke sha'awar shigowa cikin wannan masana'antar, wasu ana musu wayo a kakkarɓe musu kuɗi a ce za a sa su a fim, ko kuma dai irin zantuka marasa daɗi, ko kuma wasu ɗauko ƙafa su tore duka domin a shiga cikin wannan masana'anta. Shin abin da ake faɗa ana samu matsayin ki ma wadda kika ga jiya kika ga yau, kun zauna tun a baya, gashi har yanzu ana tare da ke ana dama a cikin masana'antar. Shin ana samun irin wannan matsalolin?
Ai kullum a cikin irin wannan matsatsalin ake. Kuma ita damar rayuwa abin da ta gada kenan. Mai yiwuwa abin da wani yake yi yake shan wahala, to wani in ya gani sai ya riƙa ganin abin kamar abu ne mai sauƙi. Shi ma bari ya zo ya yi. Kawai kaga Safiya a cikin TV tana ta fama yi wa 'ya'yanta masifa. Ko kaga Lubabatu Madaki tana ta fama yi wa 'ya'yanta masifa. Ko tana musu abin da mijinta. Kawai sai yarinya ta ce a ita ma sha'awa take, ko kuma ta ga su Jamila na Gudu su wane ne, a ita ma sha'awa take, ko iyayenta sun yadda ko ba su yadda ba. Kawai fuf sai ka ji ta a Kano. Ta taho yin fim. To yanda kika zo ɗin da abin da yake zuciyarki, to daidai abin da zaki tarar kenan a harkar. Saboda ita harkar fim wata duniya ce ta daban. Duk abin da kika zo da shi, shi zaki tarar a cikinta.
A'a, ce duk abin da kika to kamar ya
Ƙwarai da gaske. Ai akwai waɗanda suna zuwa ne domin su yi suna a san su, su samu wata hanya ta shana wasu a rayuwarsu wanda da ba su samu wannan damar ba. Akwai kuma su kuma wannan irin soyayyar da ake da waye da waye ita ce take tsayan musu a cikin zuciya. Wasu kuma tsakani da Allah sana'a suke so su yi ta fim ɗin. Wasu kuma kawai abin kawai burge su yake yi, bari su zo su yi. Wa'yansu kuma kawai jin ana cewa 'yan fim kaza, 'yan fim kaza, ita ma zuciyarta kazan ce, bari ta shigo ta zo ta samu kazan. To za ki samu kazan kuwa. Abinda duk kika zo da shi, shi za ki tara. Abinda duk ka zo da shi a ɗa namiji kai ma shi za ka tara a harkar fim. Harkar fim tana da faɗi. Idan ka zo ka ɗauki harkar fim sana'a, sana'a ce ka zo yi tsakaninka da Allah, to wallahi sana'a za ka samu, za ka yi. Idan ka zo da akasin haka, to abin da za ka samu kenan. Akasari yanzu wata yarinyar ma sai ta shigo ta shekara biyun ma a cikin harkar. Ni ban taɓa ganin ta ma da idona ba. Idan ma mun haɗu ƙarshen ta ko za ta zo location ta same ni, ƙarshen ta ma idan ƙafata a miƙe take ma ƙila ta saka ƙafarta ta tsallaka ta wuce.
A'a, wai duk da ku kun daɗe a cikin ba girmamawa kenan?
To ai ba ni na haife ta ba. Zuwa ce ta same ni a harkar. Ai duk mutumin da ya san darajar nasa, to in ya gana wani zai girmama shi. Mu haka muka tashi a rayuwar mu nan.
To kenan irin matsalar kenan da wasu suke ganin cewa
Bari in gaya maka wani abu, ban tare numfashinka ba, ka san Allah? Wallahi da na zo harkar fim, a yanzu zancen da nake maka, duk wanda lokacin da muka yi fim ɗina na fara Kishiya, fim ne na Iyantama, kamfanin Iyantama ne suka yi ɗauki suka yi fim ɗin. To duk mutanen da suka zama ma'aikata ne a cikin wannan aikin na fim ɗin, ba ma wai shi wanda ya kawo ni ba Iyantama, su waɗanda suke aiki a wurin da aka yi aikin, wallahi kowane su a cikin su yanzu idan za ka yi magana da shi zai ce daga ina respect ɗinsa.
Ku tarbiyyar kenan ta baya kenan?
Kuma ba dan ya fi ni shekaru ba. Waɗansu ba su girman ba, amma zan yi respect ɗinsu na me? Saboda a hannunsu na fara harkar fim ɗin.
Sun ga ƙoƙarina, sun ga rashin ƙoƙarina, sun ga iyawata, sun ga rashin iyawata. Sun san lokacin da na zo. Akwai wani ma da yake cewa ni ƙawarsa ce, na ce a kai ba abokina ba ne. Kai ubangidana ne.
To yanzu wasu suna ganin kamar ana samun cece-kuce tsakanin tsofaffin jarumai na baya irin ku da su na yanzu ba girmamawa, kamar yadda kika ambata cewa wata ma ta zo ta tsallake ta kan ƙafa ba.
Ba duka ba.
Misali, me yasa, me kike ganin yana kama tsaltsalin da za a ce jarumi ne wajen shekara 20 ga na yanzu ya zo wanda yake yanzu ba girmamawa, wani ma sai ya nuna ma kamar bai taɓa ganinsa ba? Shin ana samun irin wannan matsatsalin? Kuma in ana samu, me kike ganin ya ka irin wannan?
Ba duka ba ne ba sababbin 'yan fim ɗin suke yin hakan. Akwai masu yin, akwai kuma sababbin 'yan fim ɗin ne, amma in sun ganka sun san mutuncinka, sun san darajarka, wataƙila ma kai suka kalla suka shigo harkar. Ka gane? Amma tsofaffin 'yan fim na baya, kullum ina faɗa, duk hirar da zan yi ta duniya sai na faɗa. Suna respect ɗinmu sosai.
Tsofaffin 'yan fim? Na yanzu fa?
Sosai ma kuwa. Su ma akwai masu yin, akwai kuma wanda ba za su yi ba.
To amma me kike ganin ya
Wanda wani ma ko waya ta ɗauka ka kira, wala ba ta ɗaga maka waya ba.
Ta yanzu ko na bayan?
Na cikin na yanzu ɗin.
Amma me kike ganin to ya sa ba sa ɗagawar?
A'a, kawai saboda wani ra'ayinsu na daban, ko suna ganin cewa kai ko baka isan ba, ko kuma a'a akwai wanda suke so su kira su su ɗaga, ko kuma baka isan, baka dai isan ba kawai. Shine magana. Baka isan ba kawai, amma idan wanda ka isa ne, ko da bai ɗaga wayarka a wannan lokacin ba, in dai ya ga miss call ɗinka wallahi sai ya kira ka. To har ina mamakin mutane sai su kalle mu sai su ce mana wai mu 'yan fim muna da girman kai. Akwai wani mutum da ya gaya min wannan magana a Facebook, ya gaya min wannan magana cewa ya yi magana, ya yi magana, saboda gaskiya ban fiye duba wajen message sosai ba. Sai wajen wata 3 ban shiga message, saboda idan ka shiga zaka ga message ne barkatai, ba za ka ma kwakwalwarka ma ba za ta iya ba. So amma mutane su ba ruwansu da wannan, ba su san kuma wannan ba. To kai wannan kalmar sai ta ja hankali na cewa ai daman mu girman kai ne da mu waye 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 da sauransu. Sai na ce mishi gaskiya ne, haka ne, muna da girman kai. Na ce amma kuma ka san cewa ba ko da yaushe ba tsaya za mu yi kuma mu kare ko da yaushe muna kan Facebook dan mu ba ku amsa ba. Dan me kuma zan faɗi wannan magana? Ai bai kamata in gaya masa wannan magana ba. Na ce to ai maganar da ka faɗa ita ce na baka amsa daidai abin yawa, daidai abin da ka faɗa.
Daidai abin da ya faɗa kenan.
Saboda wallahi zan hau Facebook amma zan ta kallo ne, in ta kallo, in ta kallo. Amma wajen message ɗin nan kan idan na shiga ma kaina bai iya ɗauka. Gaskiyar magana. Ba zan iya ba.
Saboda irin comment ɗin da
Yawwa, saboda kawai kowa kuma da an ga da mutum ya ga kayan mishi reply, to so yake kuma ya turo maka wani kuma ka ƙara bashi ansa ku yi ta hira da shi. Kuma ga mutane da yawa suna turo maka, to ta ya za ka yi? Kai wani irin mutum ne kai? Wace irin ƙwaƙwalwa ce da kai?
To yanzu akwai wata shawara da zaki iya ba su na yanzu, jaruman yanzu wanda suka tsinci kansu a wannan zamani, da ku kuma yadda kuka zauna a baya da girmama juna da mutunta juna, yanzu kuma an samu saɓani ba kamar da ba, akwai shawara da kike ganin zaki iya ba su?
Yanzu ɗin ma ba saɓani aka samu ba. Kawai dai
Wai wasu daga cikinsu.
kowa dai wai aka ce menene ake cewa, ka san ni da yake ba Bahaushiya ba ce sosai. Kowane tsuntsu aka ce kukan gidansu yake yauwa.
Kukan gidansu yake?
Ni na yarda da wannan saboda in dai ni da yake na riga na saba gidanmu gida ne, gidan mutane. Daga ma waɗansu wajejen ma mutane zuwa suke yi. Wallahi soron gidanmu sai ka samu mutum biyar shida wanda suke kwana a soron gidanmu. Kuma idan aka ce da kai magariba ta yi zaka ga an fito da abinci da ni na riga na saba rayuwata ta cikin jama'a ce. To shi ya sanya ni ba na son ma in yi mu'amala irin da masu kuɗi. Na fi son in yi da talakoki saboda ni a cikinsu na taso. Tarbiyya ta irin tasu ce. Cikinsu na taso saboda ni talaka ce, iyayena talaka ne. Saboda haka duk abin da zan samu a rayuwa kuma wallahi ba zan wulaƙanta wanda bai da shi ba ko kuma wanda na fi ba. Saboda Allah ba dan ya fi so na ba ne ni ya fifita ni a kansa ba. Shi kuma Allah ba dan ya ƙi shi ba ne ya kaskantar da shi a kaina ba. Saboda haka ina son mutanenmu da suke zuwa yanzu suke fim, ko in ce wanda suke ciki sababbin 'yan fim, wanda suke ganin cewa kamar akwai waɗansu abubuwa a cikin kansu wanda suke tunanin cewa kamar sun fi wani ko wanda bai isa ba ko kaza kaza. To fa wanda kake cewa bai isa ɗin nan ba fa, to ka bi a hankali. Wata rana za ka rena kanka a kansa. Na rantse da Allah.
A'a, ce ya rena kansa to.
A ƙwarai da gaske.
To me yasa zai?
Ai mutum daraja ce da shi. Kuma duk mutumin da kaga Allah ya halitta a rayuwarsa, wallahi yana da daraja a wurin Ubangiji. To muddin ka ce ko yaya zaka ko kallon banza zaka yi mutum ka ko ka taɓa ɗan mutuncinsa ko yaya ne, saboda kawai kai ka fi shi ko kai ka kai wani labin ɗin da shi mutum bai kai ba, ka ce wai za ka yi mishi wani abin nan, wallahi Allah ba zai barka ba.
To a ƙarshe ya batun aure, Safiya?
Aure? Ina gaya maka jikoki na biyar. Jikoki na biyar.
Ina da jika ɗaya mace, ina da jikoki huɗu maza suna nan.
To ai na san masu kallo za su iya
Yanzu nan gaba ma za a haihu Safiya insha Allah.
Mai sunan ki kenan?
Eh, amma ba kishiya ba. Safiya dai za.
To yanzu kenan dai kusan za a iya cewa to akwai auren yanzu?
A'a, yanzu dai kan babu shi. Amma kullum muna roƙon Allah, Allah ya mana zaɓin abin da ya fi alkhairi. Idan da rabon mu sake yi, to Ubangiji Allah ya fito mana da nagari wanda kuma zai riƙe mu tsakani da Allah. Yau har iya rayuwa kuma a ƙarasa. Dan ƙarashe ne ya rage.
To wane ne ubangidanki a cikin masana'antar nan? Yau aka ce Hajiya Safiya ta bugi ƙirji ta nuna ubangidanta. Kina da shi?
Ai baka san wani abu ba. Duk mutumin da zai kirawo ka ya ce zo in saka ka, zo za ka yi min aiki, ai ubangidanka ne. Yawwa, ai ubangidanka.
In dai ka taɓa masa
A to, ai duk wanda zai riƙa kiran ka aikin sa ka zo kai masa aiki, ubangidanka ne mana. Kai ka isa ka ce ba ubangidanka ba ne? Ubangidanka ne.
To menene saƙonki na ƙarshe?
Sai kuma wanda ya kawo ni a harkar fim ɗin, to kaga shi kuma ai ya fi kowa ko?
Wane ne?
Shine Iyan Tama. Dan shi ya kawo ni industry.
To a ƙarshe shawararki ga waɗanda suke sha'awar shiga masana'antar da kuma saƙonki da masoyanki.
To shawarar da zan ba masu son shiga masana'antar Kannywood, maza ko mata, in za a shiga a bi ƙa'ida. Yauwa, ka a taho kai tsaye a ce kowa ai wane ya san wance, wane ya san wane ɗan fim ne, bari mu je wurin shi. Akwai hukumomi kamar yadda nake faɗa a kullum wanda ya kamata a ce mace ko namiji in za su shiga harkar fim, wannan ɓangare na shugabanni sun san da shi, sun san da zamansa. Akwai fama-famai da ake bayarwa, ake cikewa, iyayenka su sa hannu, a yi maka interview, a yi miki da sauransu. To duk yana da kyau mutum duk wata ƙa'ida da aka ce mutum ya bi ta harkar sana'ar nan tamu, to ya ƙoƙari ya bi, kai ya taho kai tsaye. Kuma ko namijin ne kai, ba wai mace ce kawai take neman albarkar iyaye ba. Ko kai namijin ne, idan za ka zo kai harkar, ai sana'a ce, ka gaya mahaifinka ko mahaifiyarka. Idan ba su amince maka ba, to ka yi addu'a Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Barantana ke ya mace mai rauni, wallahi ki kiyaye bakin iyaye. Ki ƙoƙari ki rabu da iyayenki lafiya. Allah ya sa mu dace.
To ga masoya fa?
Masoyana, ina muku fatan alkhairi, kuma ina buƙatar addu'a ku a kullum da nakan ce ku yi min addu'a, to ina buƙatar addu'a ku, kuma ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a.
To muna godiya.